Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salut le super étudiant. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin tashar mu ta Makaranta TV, wanda aka buɗe ta don ta taimaka wa ‘yan uwa waɗanda suke da buƙatar su koyi harshen Faransanci cikin sauƙi. Salut les super étudiants, j'espère que vous êtes en bonne santé et bon moment. Comment allez-vous? Soyez bienvenus ceux qui sont nouveaux parmi nous dans Makaranta TV pour apprendre le français et même le langue Hausa, tu peux apprendre dans cette chaîne. Et si tu es nouveau, n'hésitez pas avant de cliquer sur les abonnés et activer la cloche pour ne pas rater notre prochain cours. ‘Yan uwa, kamar yadda muka sani, mun yi darasi sosai akan conjugaison je, tu, il, elle, ils. Mun yi conjugaison da yawa game da irin wannan ɗin. To yau shi wannan ana ce mishi les adjectifs possessifs, wato maudu'in sifa, wato sifa kamar abin da kake son ka yi magana a kai ɗin, farawa abin da za ka fara shine wannan kalmomin yanda suke nufi, les adjectifs possessifs, wato kaman maudu'in sifa. To ɗan uwa, kafin mu shiga cikin darasi kai tsaye, idan kai sabo ne ko kuma dama muna ɗan haɗuwa da kai ka ɗan manta baka danna mana alamar abonné ba, to muna roƙonka da ka danna mana alamar abonné, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa domin mu samu damar isar da kai da zaran mun ɗora darasi. Sannan ‘yan uwa, wannan darasin yana da matuƙar kyau sosai game da yanda za ka fara Faransanci, kuma yana da sarƙaƙiya kaɗan wajen kafin ka fahimce shi. Kowa yanda Allah ya mai fahimta, duk abin da ya baka wahala wani a nan take zai fahimci abun. Amma abin da nake roƙa ga ‘yan uwa da su yi haƙuri su jure, ko da darasin ya yi tsayi, ku biya ku kalle shi har ku fahimci me ake nufi da wannan maudu'in. Za mu fara darasinmu kai tsaye. Nan nom masculin, nom masculin, nom masculin kaman abun da ya shafi sunansa kaman namiji. Yanzu kaman kace baba, yaya, ƙanina, duka sunan miji ne ke nufi. Nan kuma nom féminin, wato abun da ya shafi mace. To nan abun da ya shafi namiji, nan abun da ya shafi mace, nan kuma ana magana akan yawansu idan suna da dama, kaman il, elle, to shi ma nan za mu yi bayani. To abin da nake so mu fahimta a nan shine, kun san akwai inda za ka yi magana za ka ce mon, ma, ton, son, leur. Kaga wannan shine maudu'in. Yanzu misali nan kalmar je, mun riga kaman ni mai magana kenan, sai in ce mahaifina, mahaifina, mon père, mon père, mahaifina, mon père, mahaifina. Idan kuma an dawo gefen mace, ba zai yiwu in ce mon mère ba, non, ma mère, ma mère. Nan gefen sufar maza, mon père, nan za ka ce ma mère. Idan kuma su biyun za ka haɗa, su biyun za ka haɗa su kenan, kaga za ka ce mes parents, mahaifana guda biyu, uwa da uba, mahaifana, mes parents, mes parents. Wannan tana magana a wajen in kai karan kanka kake magana. Mon père, mahaifina, ma mère, mahaifiyata, mes parents, mahaifana. Game da mutum na biyu, ton père, kaman kai kake magana da shi kenan. Ton père, ton père, mahaifinka.
Ta mère, mahaifiyarka. Ta mère, mahaifiyarka. Tes parents, tes parents, mahaifanka kenan. Ton père, mahaifinka. Ta mère, mahaifiyarka. Tes parents, mahaifanka guda biyu kenan. Kuma sun zarce haka, idan an ce mahaifanka, a yanzu idan an ce mahaifanka da babanka da ma dukkan ko kakanka ma zai a haɗa ce dukkan mahaifanka ne. Tes parents, mahaifanka. Wannan maganar il, wato kaman ni na farko ina magana da na kusa da ni akan na uku. Son père, son père, mahaifin shi. Son père, mahaifin shi. Sa mère, sa mère, mahaifiyarsa. Sa mère, mahaifiyarsa. Ses parents, ses parents, mahaifansa, mahaifansa. Ko kuma ka ce ubanninsa, ko ka ce babanninsa, ko ka ce mahaifansa, c'est la même chose. Duka abu ɗaya ne. Mon père, mahaifina. Ma mère, mahaifiyata. Mes parents, mahaifana. To, idan kuma muka dawo nan kuna gani nom singulier, wato kaman ana magana akan abu ɗaya. Mu jimilla ne, amma kuma abun da za mu ambata ɗin guda ɗaya ne. Kun ga wajen nous, to za ka yi amfani da notre père, notre père, mahaifinmu. Notre père, mahaifinmu. Ou notre mère, ko kuma mahaifiyarmu, uwarmu kenan, mahaifiyarmu. Notre père, mahaifinmu. Notre mère, mahaifiyarmu. Wajen vous za ka yi amfani da votre, votre père, votre père, mahaifinku. Votre père, mahaifinku. Votre mère, mahaifiyarku. Votre mère, mahaifiyarku kenan. Kana magana da mutum na biyu amma kuma a cikin jumla. Kun san akwai bambanci tsakanin je da tu da il, sannan nous, vous, ils. Idan aka ce maka mutum na biyu, ana buƙatar ka sanya mutum na biyu a cikin mutane da dama, vous ita ce na biyu kenan. To idan muka dawo gefen ils, ils za ka yi amfani da leur, leur père, leur père, mahaifinsu. Leur père, nan votre père, mahaifinku, nan leur père, mahaifinsu. Ou soit leur mère, mahaifiyarsu. Leur mère, mahaifiyarsu. To, idan kuma muka dawo cikin nom pluriel, idan kaman waɗanda kake magana da su, kaman misali nan yanda na faɗa muku leur père, waɗanda ake magana da su suna da yawa, amma kuma père ɗin guda ɗaya ne. Ko ka ce leur mère, kaga leur ɗin su da dama ne, amma mère ɗin uwa ce guda ɗaya. Et vous me pardonnez, nan kuma na manta ban faɗa muku ba, elles mata daban, mata zalla kenan. Elles nan il, nan elle. To idan misali nan an ce ils, za a yi amfani da leur père ou leur mère. Idan aka dawo cikin kaman mutane da dama, Waɗanda kaman za ta haɗa jumla kaman nan, ka ga misalin da zan bayar, mes parents, mahaifana. To idan kuma mun ce za mu yi amfani da wajen nous, wato notre père, ka ga mahaifinmu kenan guda ɗaya, notre père, mahaifinmu. Amma kuma idan ina so in haɗa da ni da ƙanina ko kuma yayana, kuma zan haɗa da babanninmu waɗanda suka haife mu, zan ce nos parents, nos parents. Da fatan ana fahimta ta ko? Kun ga nan wajen mon père, in dai ka zo wajen yawa ne, za ka ce mes parents. Mes kana magana a kai kanka, mahaifana, kai kaɗai ne, amma kuma ka haɗa su su biyu. Nan kuma kana magana kaman ka ce nous avons ko ka ce nous sommes, to nan ita ce nos parents, mahaifanmu kenan. Wajen vous za ka yi amfani da vos parents, mahaifanku. Vos parents, mahaifanku. Nan kuma kamar nan yadda muka yi amfani da leur père, nan mutanen da dama amma père ɗin guda ɗaya ne. To idan ana so a haɗa père da mère, me za a ce? Za a ce leurs parents, leurs parents. Wannan kamar yadda na gaya muku, darasin nan a gaskiya yana da matuƙar sarƙaƙiya sosai, sai mutum ya natsu zai fahimci yadda yake tafiya. Abin da ana so ka sani a nan wajen, kasancewa abu idan ya shafi gefen namiji ne, in naka ne za ka yi amfani da mon père, mon voisin, mon tel tel, in abun kamar namiji ne. In kuma abun kamar mace ne, za ka yi amfani da ma, ma mère, ma voiture. Kun gani? Da zaran ana ɗan fahimta. Shi kuma idan na biyu kake magana da shi, za ka ce mai ton, ton, amma kuma abin da kana so ka mai magana a kai, kaman abun in ya shafi mace, yanzu kamar nan an ce ton père. Kun gani? Kaman an ce mahaifinka, ton voisin, maƙwabcinka. To idan kuma an dawo gefen mace, za ka ce ta voiture. In dai sunan a féminin ne, za ka ce ta voiture. Idan kuma kaman kana magana da mutum na uku akan abu mai yawa, kuma abu ba, pardon, nace abu mai yawa, in kaman abu sunansa ya shafi kaman mace ne, za ka ce sa. Yanzu kaman ka ce sa mère, sai ka ce yanzu kaman yadda ka ce ta mère kana magana da nan mutum na biyu, nan kuma sai ka ce sa mère, sai ka ce sa voiture, motarsa kenan. An fahimce ni ko? Nan ɗin nan da kuke gani su ake cewa six voyelles: A, E, I, O, U, Y, su ake cewa six voyelles. To su waɗannan, ko da abin da za ka ambata a gaba sunansa ya shafi mace ne, in dai ya fara da wannan, ba za ka sa ma ko ta ko sa ba. Ko da abun na gaba mace ne, ya zama wajibi za ka yi amfani da mon ko ton ko son. Nan su ake cewa six voyelles. Amma su waɗannan idan su ne a farkon abin da za ka ambata bayan ka tabbatar da wannan abun, to in dai abun sunansa mace ne, ba za ka ce ma ba, no. Yanzu kamar nan amie, tunda yana da A ana nufin mace ce, kamar aminiyata ko ka ce abokiyata.
Kaga nan école, wato makaranta. Kaga babu daman ka ce ma école, saboda école kalma ce kaman féminin, wato sunanta kaman ya danganci mace. Amma tunda akwai E, kun ga ita ma tana cikin six voyelles ne. Sannan ga A, ita ma tana cikin six voyelles, to ba za ka ce ma amie ba, a'a, mon ami. Mon ami mace ce, amma za ka yi amfani da mon ami, ba a yin amfani da ma amie. Wannan ba a yin amfani da shi. Za ka yi amfani da mon ami, mon ami, ko mace ce. Kamar nan mon école, mon école, makarantata, mon école, makarantata. Kaga ba ka cewa ma école, non, za ka ce mon école. Ba a amfani da wannan. To, ga wani exercice nan zan baku game da wanda muke tare da su a makaranta Telegram, za su iya ba mu amsa a can. Ga waɗanda Allah ya sa ba sa can kuma za su iya rubuta mana ta inda ake rubuta ra'ayi, wato commentaire. Nan gashi mun ce ton fils, ton fils, wato ɗanka. Ton fils, ɗanka kenan. Nan kuma fille, fille ne, to fille kaman yarinya ta mace, ɗiyarka. To a nan me za a sa? Nan me za a sa? Za a sa mon ko ton ko son ko notre ko votre ko leur ko ma ko ta ko sa ko mon na ma, mon ko ton. Ga waɗanda Allah ya sa sun fahimci wannan abun, sai su yi ƙoƙari su rubuta mana shi a nan wajen. Ku rubuta mana me ya kamata a sa, tunda nan fille ne, mace ce ake nufi. A duka duka yau darasin namu nan zai tsaya, sai wani lokaci idan Allah ya sake haɗa mu da ku. Da ƙoƙarin wajen yaɗa mana wannan tashar ta social media domin ta samu mabiya kamar yadda da kuka saba, a gaskiya muna matuƙar godiya sosai a gare ku. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙarfafa danƙon zumunci tare da ku. Sannan zan sanar da ku insha Allahu akwai wani ɗan uwa wanda ya tambaye ni, ya ce yana so ya rubuta abun da muke rubuta kuma yana ganin sa da duhu-duhu, baya fita mai da kyau. To tun kwanakin baya na so in yi video na tutorial waɗanda kamar yadda za ka nuna application ka ce wannan ka shiga kaza, amma a wannan tashar ba mai. Amma tun da ya zama akwai wanda sun yi tambaya kai, insha Allahu zan yi mana video akan game da waɗansu abubuwa biyar zuwa shidda wanda ya kamata duk mai shiga YouTube ya san su. Har yau ni ne naku Malam Abdulmajid, na ce muku au revoir au prochain cours.